الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan majalisi na Alƙur'ani a masallacin Bilal bin Rabah wanda yake Ƙofar Marusa a birnin Katsina. A wannan rana wacce ita ce ranar 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, wanda ya daidai da ranar 26 ga watan Afrilu na shekara ta 2021, a wannan majalisi wanda shine majalisi na 13. Har yanzu muna nan a Suratu Ali Imran, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake bayani game da siffofin ahlul kitab da kuma abubuwan da suka yi waɗanda ba su dace ba. Allah Subhanahu wa Ta'ala, idan ba mu manta ba, jiya ya bayyana mana cewa duk da lalacewa ahlul kitab, to ba matsayinsu ɗaya ba, saboda akwai wanda a cikinsu in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayk, inda za ka ba shi amana kuɗi masu yawa, to da zai biya ka waɗannan kuɗin da ka ba shi, ya dawo maka da su. Amma wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Amma akwai wanda inda za ka ba shi dinari ɗaya ma, to ba zai taɓa dawo ma da ita ba, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai fa idan ka yi tsaye a kansa. Allah ya ce maka me yasa? Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Saboda su suna ganin cewa ai babu wani abu dan sun ci dukiyar Larabawa. Su a wajensu Larabawa banzaye ne, don haka ko da sun ci kuɗinsu, Allah ba zai musu hisabi ba ranar alkiyama. Saboda haka Allah Subhanahu wataala ya nuna cewa ƙarya suke yi, shi Allah bai shar'anta wannan ba, kowa ka cuta Allah zai muku hisabi. Akwai wani mutum wanda ya tambayi Abdullahi ɗan Abbas yake cewa inna nusibu fil ghazwi min amwali ahli dhimma ad-dajajata wash-sha. Mu mukan samu mu ci daga kaza ko kuma akuya ta waɗanda suke ahlul dhimma, ma'ana kafiran amana, ba tare da izininsu ba. Ƙala Ibn Abbas ya ce, Ibn Abbas ya ce, fataquluna madha, idan kun ci kuma sai ku ce me? Ƙala naqulu laysa alaina bidhalika bas. Muna cewa idan mun yi haka babu komai. Qala hadha kama qala Ahlul kitabi laysa alaina fil ummiyina sabil. Sai ce wannan abin da kuke yi, kuna yin irin yadda ahlul kitab ne suke, waɗanda suke cewa babu komai don mun ci dukiyar Larabawa. Ala kulli hal, a cikin wannan bayanin na Abdullahi ɗan Abbas za mu fahimci kuskuren da wasu mutanen suke yi, ta yadda za su ga idan sun cuci arna babu komai a kansu. Wannan kuskure ne. Duk mutumin da ka ci haƙƙinsa, to Allah Subhanahu wa Ta'ala ba zai bar shi ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana ranar alƙiyama, hatta ma akuya mai ƙaho idan ta cizguni, ta tunkuyi akuya mara ƙaho, to ranar alƙiyama sai an yi hisabi kafin a ce gaba ɗayan su koma ƙasa. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mu sani cewa dole Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ɗauki haƙƙin wanda ka cuce shi, ko da arne ne ba a ce ka cuce shi ba. Kada ka ci kuɗin arne ka gudu. In ka ci kuɗin arne ka gudu, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kama ka. Shi yasa akwai musulmin da ya yi cuta aka danganta wa arne. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da ayoyi masu yawa a cikin Suratul Nisa, yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kashedi akan kada a dinga goyon bayan Mara gaskiya ko da musulmi ne. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima. Mu fa mun saukar maka da littafi ne domin ka yi wa mutane hukunci bima araka Allah, da abin da Allah ya nuna ma, wala takun lil kha'inina khasima, kada ka zama wanda yake ba da kariya ga masu ha'inci. Ina fatan mun gane. Sai Allah yake cewa innal ladina yashtaruna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila, waɗanda suke sarayar da alƙawarin da suka yi da Allah da kuma rantsuwar da suka yi thamanan qalila, suke sarayar da su saboda wani ɗan kuɗi ɗan kaɗan da za su samu, to ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah, waɗannan ba su da rabo a lahira. Wala yukallimuhum Allah, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba zai magana da su ba. Wala yanzuru ilayhim, Allah ba zai kallo na rahama zuwa gare su ba ranar alkiyama. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba. Wala hum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Wannan ayar tana magana ne game da waɗanda suka fito daga ahlul kitab, yadda suke ƙaryata abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ɗan abin da za su samu na duniya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Azaba da narko da bone ya tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu. Thumma yaquluna hadha min indillah, sannan sai su ce wannan abin da suka rubuta daga Allah yake. Me yasa? Liyashtaru bihi thamanan qalila, dan samu dan wani abu dan kaɗan. Wannan yana daga cikin abubuwa na haram. Saboda haka haramun ne mutum ya canza hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala ba don wani abu ba illa saboda zai ɗan samu wani kuɗi. Kaga mutum alƙali ne a kotu, saboda haka idan ka ɗan bashi wani abu sai ya canza hukuncin Allah. Ya san ayoyi waɗanda suke a zahiri suke, sai ya zamanto cewa ba zai, sai ya danne su saboda ya juya. Daga cikin waɗanda suke cikin waɗannan mushkiloli masu yawa, za ka ga akwai lauyoyi wanda za ka ga asali ya kamata sana'ar lauyanci ta zama sana'a ce ta taimako sama da sana'a ta neman kuɗi, ko kuma aƙalla ya zamanto ta haɗa guda biyu, mutum ya samu kuɗi kuma ya yi taimako. Amma za ka ga sana'ar lauyanci an mayar da ita kawai sana'a ce tsantsa ta neman kuɗi. Kamar yadda wani lauya maƙocina wanda muke tare muke koyarwa da shi tare yake ce min, ya ce daga cikin haɗarin sana'arsu, mutum an zo mai da kes, ya tabbatar da cewa kes ɗin ba za a ci nasara ba. To amma don ya zamanto cewa ya samu kuɗi sai ya ce a ci gaba. Ba kuma wannan ne ya fi muhimmanci ba, a'a, lauyan da ya san cewa mutumin da zai kare ba shi da gaskiya, yana da ayoyi, yana da hadisai waɗanda ya tabbatar da cewa wannan lauyan ba a kan gaskiya yake ba, mai laifi ne. Wai yanzu ka ga mutum ya yi kisan kai, Ƙarara ya yi kisan kai, amma sai a samu lauyan da zai kare shi. Saboda me? Saboda kawai ya samu kuɗi, saboda ya siyar da hukunce-hukuncen Allah da ɗan abin da zai samu na duniya ɗan kaɗan. Wannan dai yana daga cikin bala'o'i. Saboda haka yana da kyau lauyoyinmu su yi iya bakin ƙoƙarinsu su zamanto cewa masu gaskiya kuma masu kare gaskiya. Shine ma'anar inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wala takun lil kha'inina khasima. Kada ka zama mai kare maha'inta. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kaga duk shari'ar da ka san ba gaskiya ba ce, a matsayinka na lauya idan ka shiga to ka zama mai kare maha'inci, ka aikata abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Saboda haka na jalaltu ma fil hayatid duniya ba. Saboda haka kaga wannan yana nuna maka cewa lallai yana da haɗari sosai ya zamanto mutum yana canza ayoyin Allah. Sannan yanzu da yawa idan ka je kotu, idan mutum zai yi hukunci, za a yi hukunci, sai ka ga mutum yana ƙoƙari wajen ya canza matuƙar alƙalin nan za a gan shi. Wannan yana daga cikin haɗarurruka, yana daga cikin abubuwan da mutum zai haɗu da azabar Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa aimanihim thamanan qalila, da kuma rantsuwoyinsu da wani abu ɗan kaɗan. Mutum ya yi rantsuwa yana siyar da kaya, dan kawai a siyar da kayan, a sayi kayan, sai mutum ya rantsuwa akan ƙarya. Wannan shi ma mutum yana cikin bala'i. Ko ya je ya rantsuwa a kotu a bashi haƙƙin wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man halafa ala yaminin huwa fiha fajir liyaqtati biha malu imri'in muslimin laqiya Allah azza wa jalla wa huwa alaihi ghadban. Duk mutumin da ya rantse akan ƙarya yana fajiri dan ya ciri wani haƙƙin wani musulmi, to zai haɗu da Allah, Allah yana mai fushi da shi. A cikin wannan za mu fahimci abubuwa guda biyu. Na farko, hukuncin alƙali baya halatta haram, kamar yadda kuma baya haramta halal. Saboda shi alƙali idan ya tashi zai maka hukunci ne da abin da ya zo na zahiri. Saboda shi alƙali bai san gaibu ba. Saboda haka yanzu idan ka yi rantsuwa akan ƙarya, alƙali ya yi amfani da wannan rantsuwar da ka yi ya baka gona ko ya baka gida ko ya ce wannan naka ne. Hukuncin a zahiri ya yi, amma a wajen Allah bai ba, kuma za ka haɗu da azabar shi. Ina fatan mun gane. Kuma da yawa idan mutum ya yi wannan, Allah subhanahu wa ta'ala zai fara jarraba shi tun a duniya. Akwai malamin mu Sheikh Muhammad Al-Mukhtar Ash-Shaqiqi yake cewa akwai wata mace da ta yi rantsuwa akan ƙarya a kotu. Saboda haka tana yin gaba daidai ƙofar kotun, zawo ya kama ta, ta mutu a gurin. Saboda haka shi hukuncin alƙali, kada ka yi amfani da shaidu na ƙarya ko rantsuwa ta ƙarya ka samu wani haƙƙi a kotu, ka yi zaton ruwa ta sha. Shi hukuncin alƙali yana amfani da zahiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam, shugaban alƙalai, shi kanshi ya nuna hukuncin shi zahiri ne. Dan ya yi hukunci baya nuna ka fita a wajen Allah. Yake cewa innakum taqtasimuna alayya wala alla ba'dakum yakunu alhana bi hujjati min ba'd, fa aqdi lahu ala nahwi ma asma, faman qadaytu lahu min haqqi akhihi shay'an fa innama aqta'u lahu qit'atan min an-nar, falyakhudha aw liyad'aha. Yace kukan yi husuma ku zo wajena, sai ne muku hukunci gwargwadon abin da na ji. Yace to duk wanda na mai hukunci ba daidai ba, to ina yanke masa, ina yanko mai wani ɓangare na wuta ne. Ya rage gare shi ko ya ansa, ya rage gare shi kuma ko ya bari. Saboda haka shi yasa Allah ya ce duk wanda suke canza abin da Allah ya yi alkawari da su na siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da biyayya gare shi, Da kuma rantsuwoyinsu saboda ɗan wani abu da za a ba su, to ula'ika la khalaqa lahum, ba su da rabo ranar lahira. Wala yukallimuhum Allah, Allah ba zai yi magana da su ba. Wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamah, Allah ba zai kallo zuwa gare su ranar kiyama ba. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba. Wala hum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Na'am.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Allah ya ce wa inna minhum la fariqan, kuma daga cikin Ahlul kitabi akwai wasu jama'a yalwuna alsinatahum bil kitab, mana suna canza abin da ya zo na littafi sai su kawo maganarsu, kamar yadda Allah subhanahu wataala a suratul ma'ida ya ce yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, a ɗaya aya kuma yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhi'i. Ina fatan mun gane, litahsabuhu min alkitab, domin ku zaci cewa yana daga cikin littafi, wa ma huwa min alkitab, alhali ba shi daga cikin littafi. Wa yaquluna huwa min indillah, suna cewa yana daga cikin wannan abin daga Allah yake, wa ma huwa min indillah, kuma ba daga Allah yake ba. Wa yaquluna ala Allahi alkadhiba, suna faɗan ƙarya ga Allah, suna faɗan ƙarya akan Allah, wa hum ya'lamuna, alhali kuma suna sani. Akwai lokacin da Yahudu da Nasara guda biyu, Yahudawa da kuma Nasara guda biyu suka yi zina. Saboda haka sai aka zo da su wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su buɗe littafin a littafinsu, da shi za a yi musu hukunci. Da suka buɗa, sai kawai sai suka ɗora hannu, ya tambaye su me a littafin nasu. Sai suka ce ga wanda ya taɓa yin zina, ya taɓa aure, suka ce za a ɗan zazzagaya da shi ne kawai, a ɗan aibanta shi. Sai aka ce su buɗe littafin, kawai sai ɗaya daga cikin su ya ɗora hannunsa a kan ayar da take magana akan a jefe su, har sai da Abdullahi bin Salam ya zo ya yi magana. To kaga wannan duk yana daga cikin canza hukunce-hukuncen Allah. Saboda haka shine abin da Allah subhanahu wataala yake cewa a nan gurin, yake cewa za su ce daga Allah yake, amma kuma ba daga Allah yake ba. Suna yi wa Allah ƙarya alhalin kuma suna sani. Saboda haka shi yasa Allah subhanahu wataala ya siffanta su a cikin suratul Ma'ida, ya ce samma'una.
سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين.
Wa kaifa yuhakkimunaka.
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك
Wa ma ulaika bil mu'minin.
وما أولئك بالمؤمنين.
Allah madaukakin sarki ya siffanta su da yaɗa ƙarya da kuma cin rashawa. Allah ya ce in sun zo ma to kai hukunci a tsakaninsu, in ba kai ma wai ba ka ƙyale su to ba ka da matsala, amma in dai za ka yi hukunci to kai musu hukunci da adalci. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce to wai me zai sa masu zo wajenka? Wa indahum at-tauratu fiha hukmullah, tunda a tare da su akwai at-taura, kuma wannan at-Taurar akwai hukuncin Allah a ciki. Yace waɗannan ba mu'minai ba ne, Inna anzalna Taurata.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور.
Na'am.
يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء.
Na'am.
فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا.
Wa man lam yahkum.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Kaga Allah subhanahu wataala a nan ma ya ƙara bayani game da abin da yake cikin Attaura na alkhairai da kuma hukunce-hukunce. Saboda haka shi yasa ya ƙara jan kunne ya ce kada ku canza wani hukunci daban saboda ɗan abin da za ku samu na duniya. Duk kuma wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya sauka ba, to wannan yana daga cikin kafirai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma kana li bashari.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Na'am. Allah ya ce ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa. Bai kamata ba, bai dace ba ga wani mutum wanda Allah ya bashi annabta ya kuma bashi littafi da hukunce-hukunce, thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah, sannan kuma ya zo ya ce da mutane su bauta masa su bar Allah. Kamar yadda wannan bayani ya zo daga Abdullahi dan Abbas, yana cewa Abu Rafi al-Qurazi, lokacin da malaman Yahudu da Nasara daga cikin mutanen Najran suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su zuwa musulunci. Sai shi Abu Rafi al-Qurazi ya ce aturidu ya Muhammad anna abudaka kama ta abudun Nasara Isa ibn Maryam? Yanzu kana so ne mu bauta maka kamar yadda Nasara suke bauta wa Annabi Isa? فقال رجل من أهل نجران نصراني يقال له الرئيس: أو ذاك تريد منا يا محمد وإليه تدعون، أو كما قال. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: معاذ الله أن نعبد غير الله أو أن نأمر بعبادة غير الله، ما بذلك بعثني ولا بذلك أمرني. Sai wani ma ya ƙara maimaita wannan abin da Abu Rafi al-Qurazi ya faɗa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, wallahi ba da haka Allah ya umarce ni ba, Allah bai umarce ni da haka ba. Saboda haka dai dukkan annabawan Allah ba sa kira zuwa abauta musu, suna kira ne zuwa ga abauta wa Allah. Fattaqullaha wa ati'un. Haka Allah ya maimaita ga dukkan annabawan da ya kawo kissarsu a cikin suratu Shu'ara. Haka nan ma a cikin suratu Al'araf, kowanne annabi in ya zo zai ce ubudullah, kowanne zai ce ku bauta wa Allah, kowanne zai ce ku bauta wa Allah, tun daga annabi Nuhu. Ina fatan mun gane. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya hana wani annabi a bauta masa, babu abin ba wani annabi da zai ce a bauta masa. Shi yasa a ranar alkiyama Allah subhanahu wata'ala zai tambayi Annabi Musa, zai tambayi Annabi Isa, ya ce masa anta qulta lin-nasi.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من ليس لي بحق.
Na'am.
إن كنت قلته فقد علمته.
Na'am.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
Innaka anta allamul ghuyub.
إنك أنت علام الغيوب.
Allah subhanahu wa ta'ala zai ce da Annabi Isa: anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Wai yanzu kai ne kace a arke ka kai da mahaifiyarka a matsayin wasu alloli wanda ba Allah ba? Qala subhana, sai ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Ni ba zan iya cewa, ba zan iya neman abin da ba ni da dama ba. Annabi Isa ya ce ma qultu lahum illa ma amartani bi, ni ba abin da na ce su mun illa ma amartani bi, sai abin da ka umarce ni da shi. Menene ka umarce ni?
أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Ku bauta wa Allah, Ubangiji na kuma Ubangiji. Kaga kenan ba annabin da yake kira a bauta masa. Saboda haka kamar yadda Allah subhanahu wataala a suratul Ma'ida ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allah. Kaga shi ma nan ya kira ne a bauta wa Allah. Saboda haka ba wanda zai yi wannan, walakin kunu rabbaniyina, sai dai ku zama rabbaniyuna. Ma'anar rabbaniyuna su ne waɗanda suke bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, suke bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, suke biyayya gare shi. Akwai malaman kuma da suka ce ma'anar rabbaniyun ma'ana ku zama malamai masu haƙuri wajen koyarwa. Akwai waɗanda suka fassara rabbaniyun ma'ana waɗanda suke koyar da mutane ƙananan ilimi kafin manya-manya. Alladhina yu'allimuna sigaral ilmi qabla kibariha, su ne rabbaniyun, waɗanda za su koyar da mutane ilimi na ƙasa. Wannan kuma shine cikakken malami, kamar yadda aka rawaito daga Aliyu bin Abi, kwakwalwarsa face sai ya zama fitina ga wasu. Saboda haka yana da mahimmancin gaske idan malami zai koyar da karatu, ya koya wa mutane karatu gwargwadon kwakwalwarsu, gwargwadon iliminsu. Wannan kuma duk yana daga cikin abin da ya haddasa wasu daga cikin fitintunu, yana daga cikin abin da ya haddasa wasu daga cikin ƙungiyoyi ɓatattu waɗanda suka faru a cikin musulunci. Zai zamanto cewa a mutum ana koyar da shi karatu wanda ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsa, ana koyar da shi karatun da bai kai ba. Saboda kamar yadda muka yi kira jiya, yau ma muna ƙara kira malaman da suke koyar da ɗalibai a majalisai, Abu Dawud, su kaza su kaza, wallahi ba su cancanta a koyar ba. Saboda haka sai sa za ka samu wani ya zo ya gutsura hadisai biyu uku. Waɗannan hadisai biyu ukun da ya gutsura, sai ya ɗauka ya zama malami, sai je ya dinga tayar da tarzoma, yana kuma karantar da mutane hadisan da shi kanshi bai fahimce su ba. Waɗannan manya-manyan littattafai ne wanda galibi karatu ne na ɗaliban ilimi ya kamata a koyar da su. Kuma daga cikin matsalolin karantar da wannan littattafan, za ka ga an yi shekara 10, an yi shekara 15, an yi 20 ba a gama. So zai zama malamin kwata-kwata ba shi da wani ɗalibi ko ɗaya wanda ya sauke littafin da shi. Saboda a shekara 20 a Najeriya ba ka samu ɗalibin da zai haƙuri ku shekara 20 kuna karatu tare ba. Kuna shekara 2, 3, shi ma zai buɗe nashi majalisi. To kaga ya kamata ya zamanto cewa idan ƙananan littattafai ne, kaga za a samu waɗanda za a sauke da su, ta yadda in ma sun je suna koyar da waɗannan littattafan, zai zamanto suna da khibra a kai. Walakin kunu rabbaniyina, ku zamanto rabbaniyun, masu koyarwa, koyarwa ta daidai, bima kuntum tu'allimuna kitaba, da abin da kuke karantarwa na daga littafi, wa bima kuntum tadrusun, da kuma abin da ya zamanto cewa kuna karantar da mutane, kuna kuma fahimtar shi. Na'am.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة
Koyarwa na littafi, wa bima kuntum tadrusun, da kuma abin da kuka kasance kuna haddacewa. Wala ya'murukum an tattakhizul mala'ikata, kada kuma su umarce ku ku riƙi mala'iku a matsayin abin bauta, wan nabiyina, da kuma annabawa. Dukkansu ba abin bauta ba ne, dukkansu bayan Allah ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a Suratul Ma'ida akan waɗanda suke kambama Annabi Isa ɗan Maryam. Allah ya nuna Annabi Isa bawa ne mai naƙasu. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa. Annabi Isa ba kowa ba ne illa manzo ne irin manzannin da suka gabata. Wa ummuhu siddiqa, ita ma mahaifiyar shi mace ce mai daraja. Allah ya ce kana ya akula ni sun kasance suna cin abinci. Duk mutumin da yake cin abinci yana da naƙasu, saboda duk mutumin da wadatarsa ta kai wadata ba zai ci abinci ba, saboda cin abinci yana cin lokaci, yana kuma wahalarwa. Cututtuka kuma da yawa ta hanyar abinci ake samun su. Fa inna da akthara ma tarahu yakunu min at-ta'ami aw ash-sharabi. Injiniya, ya kake gani? Allah ya ce za ka rayu lafiya ba matsala, ka daina cin abinci, ya kake gani? Na za ka daina ci ko? Kowa ma zai yarda da haka. A ce za ka rayu lafiya, komai da komai naka zai tafi normal, za ka daina cin abinci, ya ka gani? A to buɗe bakin Allah ya sare ma me? To buɗe bakin ba cin abinci ba ne?
An hutar da mutum aiki. Cin abincin ma aiki ne, an hutar da mutum.
Yanzu a ce cin abinci yana ci maka awa 1, ka yi zikirin awa 1 bayan shekara ba. A yi amurkum bil kufri ba'da idh antum muslimun, ya za a yi su umarce ku da kafirci ba da idh antum muslimun, bayan kun kasance musulmai? Na.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه.
Na'am.
قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Allah ya ce wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin, ka ambata lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙe alƙawari daga annabawa. Wasu kuma malaman suka ce daga annabawa da kuma mabiyansu. Allah ya ce lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum. A duk da cewa na ba ku wannan littafi da kuma hikima, amma ku yi alkawarin cewa idan wani annabi ya zo wanda yake gaskata abin da yake tare da ku, la tu'minun bihi, za ku yi imani da shi, wala tansurunnahu, za ku taimake shi. Qala aqarartum, Allah ya tambaye su, kun yadda kun gamsu, wa akhastum ala dhalikum isri, kuma kun riƙe wannan alƙawarin da muka yi da ku? Qalu aqararna, suka ce eh, mun yadda mun tabbatar. Qala fashhadu, sai Allah ya ce ku shaida a karan kanku, wa ana ma'akum min ash-shahidin, ni ma ina mai shaidawa tare da ku. A wannan aya, kamar yadda wasu malaman suka yi bayani, ta sauka ne tana magana ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah ya yi alkawari da kowanne annabi cewa in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, to zai yi imani da shi, zai kuma yadda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Saboda haka ba zai taɓa in biyayya ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo ba. Saboda haka zai yadda da shi, zai kuma yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗauko Zabura, yana ɗauko hukunce-hukunce daga cikin Zabura.
Ko ya ɗauko Attaura yana ɗauko hukunce-hukunce. Akwai wata Zabura da ake karantawa, ana siyar da ita a Kano ma, a kasuwar ko mai ingancin ta oho, ta Daudu mai kula ce ko wa'azi ne kawai a ciki. Kaga mutane sun ɗauke ta ana ta karanta ta haka ƙadari wa miƙdari azim, ana ta biyawa. Ko menene ingancin ta oho. Na.
فمن
Saboda haka Allah subhanahu wataala a nan gurin yake cewa ku shaida zuwa ga haka. Don haka dai bai dace a kanka kana karanta Bible don ka fahimci wani hukunci bai dai don ka kafa wa Kiristoci hujja, amma dai ba shi da amfani, an soke shi duka, ba shi da aiki yanzu. Na faman tawalla.
فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Faman tawalla ba'da zalika, duk wanda ya juya baya bayan wannan bayanin da Allah ya yi, to fa ulaika humul fasiqun, wannan su ne fasikai. In an ce alfisku ana nufin alkhuruju an ta'a, mana fita daga biyayya ga Allah. Wannan shi ake kira alfisku, mana fita daga biyayya ga Allah subhanahu wataala. Da haka shi yasa ake kiran bera alfuwaisika, saboda tana kauce hanya, tana yin ɓanna. Afa ghaira dinillahi.
أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afa ghaira dinillahi yabghun, yanzu suna buƙatar wani addini ne wanda ba na Allah ba? Wani addini suke buƙata wanda ba na Allah ba? Allah ya ce walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un. Zuwa ga Allah waɗanda suke sama da ƙasa suka miƙa wuya ga Allah. Miƙa wuya ga Allah iri biyu ne. Akwai miƙa wuya zuwa ga shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala, wannan kan musulmai ne kawai suka yi. Akwai kuma miƙa wuya ga hukuncin Allah, wanda wannan kowa ya yi, ko yana so ko baya so, kowa ya yi. Saboda da arne da kafiri waɗanda suke cikin duniyar Allah subhanahu wa ta'ala, gaba ɗayansu abin da Allah ya hukunta shine yake faruwa gare su, ko suna so ko ba sa so. Saboda haka wannan shine kashe-kashen guda biyu. Wa ilaihi yurja'un, kuma ko suna so ko ba sa so, gaba ɗayansu zuwa ga Allah ake komawa da su. Qul amanna.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Imanin mutum ba zai taɓa cika ba, dole sai ya yi imani da annabawan baya a dunkule. Don saboda kar ayar da ta gabata mutum ya fahimci cewa kawai zai watsar da littattafan da suka gabata, ba sai ya yi imani da su ba, zai imani da su a dunkule, amma aiki ne da su ba zai yi ba. Saboda haka yanzu in baka yi imani da Annabi Musa ba da Annabi Isa, kai ba musulmi ba ne. Saboda haka shi yasa kamar yadda Atiya Salim, a ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri, ɗalibin Sheikh Muhammad Amin Ash-Shanqiti, yake ba da amsa game da me yasa Musulmai za su iya auren ahlul kitab, Yahudu da Nasara, amma kuma Nasara da Yahuda ba za su iya auren musulmai mata ba. Amsar da ya bayar shine saboda su musulmai sun yi imani da Annabi Isa da Musa, su kuma kafirai ahlul kitab ba su yi imani da su ba. Saboda kaga mu yanzu idan mun auro ahlul kitab ba za mu taɓa wulaƙanta su ba. Saboda me? Saboda annabin da suka fi girmama mu ma mun yi imani da shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala aya ta biyu ƙarshe, aya ta 285 a suratul Baqara, Allah ya ce: amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ba ma bambantawa ta fuskar imani a tsakanin duka waɗannan annabawa. Saboda haka duk annabawan Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya mun yi imani da su, ba za mu taɓa barin su ba. Shine a nan gurin ma Allah ya ce: kul amanna billah, ka ce mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abin da Allah ya saukar a kan mu, wa ma unzila ala Ibrahim, da abin da Allah ya saukar akan Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da kuma Annabi Isma'il, wa Ishaq, da Annabi Ishaq, wa Yaqub, da Annabi Yaqub, wal asbab. Al asbab, wasu malaman sun fassara abin da ake nufi da asbab su ne 'ya'yan Yaqub, wanda shine Isra'il, wa ma utiya Musa wa Isa, sannan mun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Musa da Isa, wannan biyuna min rabbi, da kuma ma duka annabawa waɗanda aka saukar musu da littattafai daga Ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, duk annabawan nan gaba ɗaya ba ma bambanta tsakaninsu a wajen imani. Wa nahnu lahu muslimun, mu masu miƙa wuya ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ba mu dacewa. Abin da ya rage sai mu amsa tambayoyi, saboda an tara tambayoyi da yawa.
Assalamu alaikum, akramakallahu.
Kai dattijo.
Yau a fara da ni.
Duk da dai Annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya kai 60 an yanke mai uzuri. Ka san ba na hadisin amma?
Ai ma kan wannan ne ma
Laqad anzara Allahu man balaga 60. Ka san ma'anarsa? To bismillah, tun da ka ce kan wannan.
Yau za ka faɗo na malam. Ƙara ƙarfin gwiwa da nake so malam ya mun koye mana nan duka da kake gani. Malam, masallacin da kake zama, masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekarar duk da ka zauna Madina na sha ganin ka muna shan ruwa da kai. To inda nake zama akwai ƙungiyar Laraba da nake zama da su shekara 17. Sai ya ce in ɗauko Ƙur'ani, sai ya buɗo, sai Allah ya sa ya buɗo mai taushi taushi da zan karanta. Kuma ya ji na karanta sai, amma ba mu san ma'anar Alƙur'ani. So wannan duk shekara in naje sai ya ƙara mu abin da ya ƙara mu tambihi. Ya kamata karatun kawai is not enough. Yanzu duk alaramman da zaka karanto shi ya sa abin da kake, ya sa abin da kake faɗa misali. Malam ya ƙara dakushe mu abin da gashi mun san Alƙur'anin, ya ce na ɗaya ba ku iya larabci ba. Kuma ba ku san fassarar Alƙur'anin ba mafi yawan mutanen ku. To saboda haka don Allah ku je ku san fassarar Alƙur'anin. Ya ce mu koyarwar da Maliku ya yi a Madina shine a kanan ku ana sallah sai ya riƙa waige-waige in ya hango ƴan uwan ku can yana kallo, bayan muna yana munajati ne da Rabbul Izzati. To saboda me kuke wannan?
To, na fahimci inda tambayar ka ta dosa. To, na farko dai akwai ka'ida ta farko wanda ya kamata kowa ya sani. Ba zai yi kowa ya zama malami ba. Wannan ita ce ka'ida ta farko. Malam yana tambaya ne akan fatansa da kishinsa da tunaninsa na ya zai iya san fassara Alƙur'ani dalla-dalla. Ya zamanto idan yana karanta Alƙur'ani ya zama ya fahimci ma'anarsa. Wannan niyya ce mai kyau, musamman ga irin shi dattijo wanda shekaru suka ja. Niyya ce gaskiya mai kyau sosai. Amma dai ƙa'idar farko shine ba kowa ne zai zama malami ba. So dole Allah subhanahu wataala ya sanya mutane daraja-daraja. Allah ya sanya mutane da bambanci, kowa da yanayinsa. To wannan ita ce ƙa'idar farko. Ina ƙarfafa maka gwiwa sosai wajen mutum ya dage ya nemi ilimi, amma ba dole sai ka je Sudan ba. Yanzu kai dattijo, Ga 'ya'ya da yawa da jikoki a ƙarƙashinka. Dole idan za ka tafi Sudan neman ilimi, dole sai ka yi comparing tsakanin mahimmancin ilimin da za ka samu a can da kuma mahimmancin tarbiyyar yaranka a nan. So ni abin da nake gani shine, wato shi neman ilimi tsari yake buƙata. Abin da ilimi yake buƙata shine tsari da kuma dawwama. Yanzu akramakallah, sunanka baba?
Yusuf ɗan baba.
To, ok, na gane, na tuna. To, kaga Malam Yusuf, yanzu idan ka tsara wa kanka kawai kullum da asuba za ka samu wani malami wanda zai koyar da kai aya ɗaya. Aya ɗaya a nan kawai da asuba kai ta maimaita ta zuwa azahar. Na san yanzu yadda ka haura 60, in aikin gwamnati kake yi an maka ritaya. Idan kuma kamfani ne kake yi, in dai kana son lafiyar ka, ka rage zuwa shago. To kaga yanzu ka ɗau aya ɗaya kullum, to za ka zamanto aƙalla kaga a shekara kana da aya 360. To kaga yanzu misali idan Suratul Baqara ka ɗauka kullum za ka yi aya ɗaya, ka gama fa izu 5 ba a shekara. Babban abin da karatu yake buƙata shine dawwama. Sannan na biyu da amfanar lokaci. Mutane da yawa a hirarraki a lokuta da yawa sukan tambaye mu ya aka yi muka yi karatu, ta ya muka yi karatu, ko waɗanda suka kyautata mana zato su tambaye mu ya za a yi su ɗan samu ilimi daidai gwargwado, kamar yadda suka ga muna ɗan ƙoƙarta, muna ɗan kwatantawa, muna ɗan nuna wa mutane ɗan kaɗan na abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu. Tunda mu ma abin da muke da shi bai kai cikin cokali ba. Wato daga cikin shawarwarin da nake gaya wa mutane shine, na farko, duk mutumin da yake so ya samu ilimi, bayan ikhlasi, abu na biyu shine mutum ya nisanci cin haram. Duk abin da yake na haram ne, mutum ya nisance shi, ya kuma nisanci kallon haram. A ko'ina akwai wani malami a Riyadh, wani malaminmu ne a Riyadh, wanda ni ban ga wanda ya kai shi kaifin hadda ba, iya malaman da ni karatu a wajen shi. Shekararsa 77 a 2003 da muka je karatu gidan shi a Riyadh. Amma malamin nan kullum yana iya koyar da mu littattafai takwas. Shekara 77 kuma. Haddan shi, yadda wani malami ya faɗa, kamar a goshi take, saboda duk abin da yake nema yana zuwa mai. Yake ce mana akwai wani mutum a Riyadh, duk aljanin da ya ruƙiya sai ya fita. Har aka fara kokonto ya aka yi haka. Aka je har da sarkin garin aka same shi, ai aka yi in kai ruƙiya sai aljani ya fita. Sai ce ku biyo ni, sai ya hau, dama jaki yake hawa. Saboda haka da ya hau jakin shi yana zuwa sai ya nuna musu wata gona, sai ce wannan gonar da kuke gani, iya abin da ya fito daga cikinta nake ci, ba abin da nake ci daga cikin abin da yake hannun mutane. Sai suka ce hau jakin ka tafi. So in kana so ɗanka ya zama malami ko ya zama wani abu, sai ka tsarkake mai abin da zai ci. Abu na biyu kuma, na uku shine dole sai ka rage yawan abokai. Sun ce in dai kana so ka zama malami, sai ka rage zuwa sallar jana'iza, sai ya zamanto ba ka da abokai, sai wani ya mutu baka, sai wani ya yi rashin lafiya baka je ba. In dai kana karanta yanzu tarihin malamai magabata, ba wani malami wai da za ka ji an ce, ina ba wa mutane misali, na ce na yi shekara 14 a Madina, amma ni waɗanda zan iya kiransu abokaina a Madina da ƙyar su wuce biyu. Saboda haka ba abin da yake haɗa mu. To wannan shine daga cikin abin da zai taimaka maka in dai kana so ka zama wani abu, ya zamanto akwai littafinka wanda ka riƙe, wanda ka riƙe. So abin da nake so in ce maka shine bai zama dole sai ka je Sudan za ka yi karatu ba. Yanzu misali, inda za ka yi wa kanka miƙidari ka ce duk da daddare bayan isha kan ka kwanta bacci sai ka haddace hadisi ɗaya. Za ka shekara 2 sai ka fara zama malami. Kawai duk ran da baka haddace wannan Ɗayan nan ba, gobe idan ta zo sai ka yi biyu. Kai wa kanka punishment.
Shekara guda zai haddace Umdatul Ahkam.
Daga cikin abin da nake tuna a lokacin muna karatu a Madina, akwai wani ɗalibi ɗan Kamaru da muka yi karatu tare da shi. Muka ɗora wa kanmu cewa duk ran Alhamis sai mun yi tilawa ta izu 15. To duk satin da ya zamanto ya tafi umara ko wani uzuri ya zo wa ɗaya daga cikinmu, to in wani satin ya zagayo sai mun yi 30. To saboda haka zai zamanto kana da jadwal. Wato duk mutumin da yake so ya zama malami sai ya yi jadwal a cikin rayuwar shi. Yanzu Imamun Nawawi, kamar yadda aka rawaito, yana cewa an rawaito daga wajen shi, ya ce shi bai taɓa jiran bacci ba, sai dai bacci ya same shi. Kaga mu yanzu daga zarar ƙarfe 10 ta yi zaka ce lokacin baccin kaya, ko ba ka ji zaka je ka kwanta. Su ba haka suke yi ba, kawai zai ta karatu ne har baccin ya zo. Shi kuma Abul Barakat ko ban ɗaki ya shiga bayan gida, to yana ɗan wara zai samu wani ɗalibinsa ya tsaya a gefe yana karanta mai wani littafi, saboda wannan lokacin na wanka ko biyan buƙata kai ya tafi a banza. Saboda haka ɗaya daga cikinsu yake cewa alaysa min al-khusrani anna layaliya tamurru bila naf'in ko kuma bila ilmin wa asibu dhalika min umri. Yanzu ba shi daga cikin asara a ce wani dare ya zo ya wuce ban yi ilimi ba a daren, kuma in ƙirga wannan ranar a cikin ranakun rayuwata. So kaga babban abin da yake sawa ba a samun malamai da yawa shine ne a taƙaice rashin tsari da rashin jajircewa. Mun zauna da ɗalibai da yawa a Madina, idan zai je layin restaurant akwai littafin da zai haddace a waɗannan minti 20 ɗin kan layi ya zo kan shi. Akwai wasu zungura-zunguran motoci da ake kai ma harami, to shi ma idan zai tafi harami, maimakon a hira a mota, akwai littafi da zai ajiye shi kuma na haddar hanya harami ce. Idan zai ci abinci sai ya sa kaset ɗin wani malamin da ya sauke wani littafin. Kamar yanzu kai a ce tafsirin nan da rabi guda 25 ko da bakwai, a ce ka tara su, duk sanda za ka ci abinci maimakon ku hira da uwar gida, tafsiri ɗaya za ka sa. A ce kowanne tafsiri minti 55 ne, kai kuma kana cin abinci minti 17, kaga kullum za ka iya jin tafsiri ɗaya a cin abinci guda uku.
Ai sai mu kwatanta tunda yana nan duk tafsirin da kake yi suna nan.
Yawwa. To ala kulli halin da tsarin yake buƙata, wallahi malam, babban abin da magabata suka fi mu har suka samu ilimin da ba mu samu ba shine tsari. Sannan abin da zan rufe muku da shi babba cikin abin da yake taimaka mutum ya haddace ilimi, karanta buri a duniya. Duk mutumin da yake da yawan bururrukan duniya ba zai zama malami babba ba. Ya zamanto ɗan kaɗan a duniya ya ishe ka. Ba ka buƙatar ƙatuwar mota, ba ka buƙatar ƙaton gida, ba ka buƙatar cin abinci mai ƙololuwa, kawai ɗan tsaka-tsaki ya ishe ka. Amma da ƙyar ku ga babban malami wanda ya zama malami, in ba irin ko a can Saudiyan ma, kaga mutum ya kai ƙololuwa kuma yana da son duniya. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi.